Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 46. Komai da ya faru ya shiga dawo min daki-daki. Fara sassauta riƙon da na yi ma koma wane ne na yi. Sai kuma na sake sa gaba ɗaya na yunƙura zan tashi. Sarawar da kaina ya yi ya sa na kai hannu na dafe sa tare da faɗin, "Wash Allah na." Na koma na kwanta a inda nake. A bazata na ji saukar tattausan hannu mai zafi sosai a saman nawa hannun. Janye nawan aka yi a hankali. Hakan ya sa ni sake buɗe naunayen idanuwana. Har ga Allah, sai da zuciyata ta harba da ƙarfi, saboda saukarsa a cikin na wanda ban yi zaton gani ba. Duk kuma yanda na so janyewa hakan ya gagara. Kallonsa nake a tsakiyar ido kamar yadda ni ma yake kallo na. Ga hannunsa riƙe da nawa. Shi bai sakar min ba bai kuma ajiye ba. "Are you okay?" Ya faɗa cikin yanayin motsa lips, ba tare da fitar sautin murya ba. Gaba ɗaya na ji wata irin kasala ta saukar min. Sanyi ya shiga ratsa ni a cikin ƙashi da ɓargon jikina. A maimakon ba shi amsa sai kawai na lumshe nawa idanun a hankali ni ma. Wasu hawaye ne da suka jima maƙale a cikin idanun nawa suka sami damar silalowa ba tare da na san dalilin hakan ba. "Hayatu, mu je asibiti." Furucinsa cikin sauƙaƙa harshe ya sa ni buɗe su da sauri. Kaina na girgiza masa da sauri ina ɓata fuska da tura baki. Sai kuma na yunƙura zan tashi a jikin nasa ina faɗin, "Ni dai ban ce ina son zuwa asibitin ba ai." Bai tanka min ba sai mai da ni da ya a yanda nake ya sake kwantarwa a jikin nasa. Ji ne kamar na fasa kuka. Amma dole na haƙura. Don na san ko ma sake yunƙurin tashin ba zan iya ba. Saboda wani irin sarawa kaina ke yi da juya min. Azizat ce ta fara jan siririn tsaki. Ranta a ɓace ta bar wajen. Duk da ba jin abin da suke faɗa suka yi ba, sai Malika da hawaye suka gama wanke wa fuska, don tsabar takaici. Don lokaci ɗaya ta ji tsanar yarinyar ta gama baibaye rayuwarta. Wata mace kwance a jikin Awwab ɗinta ba ita ba. Dawowar Hayatu ya katse ma kowa zancen zucinsa. Cike da girmamawa ya sanar masa ga dakta nan a hanyar zuwa. Kamar koyaushe bai amsa ba. Sai Hajiya Mamma ce cikin ɗan faɗa-faɗa ta furta, "Yanzu ga Hajiya ƙarama a gida matsayin dakta sai an kira wani likita duba ta kuma dan ɗigimi." Hayatu rasa abin da zai ce mata ya yi, sai kallon ogan nasa da ya ɗan yi. Da gaske ba shi da alamar ba ma Hajiya Mamma ɗin amsa, don kansa ma na a ƙasa ne yana famar latsa waya. Sai da Hajiya ƙarama ta furta, "Ciwon nata ma kamar ba mai tsanani ba ne. Magani kawai za ta sha insha Allah. Jikin zai mata sauƙi." Ta kare maganar da ƙarasowa ta duba magungunan first aid box da ke gefensa. Duk maganin da ya kamata na sha ta ware. Sannan ta nuna wa Mama Balki duk yacce zan sha su. Tana kammalawa Hajiya Mamma ta ce, su kama ni su tafi da ni can sashin masu aiki. Bata ma rufe baki ba na yunƙura na tashi daga jikinsa. Hannuna dafe da kaina. Mama Balki da A'i ne suka kama ni. Muna ƙoƙarin barin wajen na ɗan ɗago na kalle sa. Idanu muka haɗa, sai kawai na tura masa baki. Ɗan luye da idanuwansa kamar dai zai lumshe sai kuma ya ɗauke kansa gaba ɗaya. Kwanaki 4 kenan da ɗaura auren Abba da Halime. Har zuwa yanzu kuma bai sanar wa Mom ba, don ba ma shiga sabgarta yake ba har yanzu. Ita ce dai take son su shirya saboda ko abincin gidan ba ya ci. Ga abubuwa malamai suna ta bata amma ta rasa yacce za ta yi da su. Yau ne ma da saurayin Baby ya sake zuwa Abban ya ɗan sake a gidan, har suka ga haƙoransa a waje. Kai tsaye kuma ba tare da kwana-kwana ba ya ba shi damar turo magabatansa. Har hakan ya so ba wa Mom ɗin mamaki. Amma dai bata ce komai ba sai da ta kira Ummanta. Take sanar mata. Sai ta ce mata aikin malamin ne ya fara cinsa. Tun da dama ya ce zai yi musu wani a bayan fage bayan na abincin da aka ba su a saka masa. Wannan ne ya sanyaya zuciyar Mom ta samu natsuwar ci gaba da warisarta a kan kuɗin da saurayin Baby ɗin ya danƙara musu yau ma.
Kwana ɗaya da zuwan saurayin Baby, kwana 5 da ɗaura auren Abba ya fara gyaran gidansa. A haukar Mom da ma kowa da ke gidan shi ne, Abba ya ƙirƙiri gyaran ne domin auren Baby ɗin. Shi ko bai ce wa kowa komai ba. Gara ma kwana 2 da fara aikin ya zauna da Musaddiƙ, ya buƙaci ya ba shi aron kuɗi. Babu musu kuwa Musaddiƙ ɗin ya ba shi kuɗin. Jin daɗin hakan ne ya saka Abba kwance masa abin da ke faruwa game da auren nasa. Duk da zuciyar Musaddiƙ ta girgiza, sai da ya saki murmushin da har ya so ba ma Abba mamaki. Allah ya sanya alkhairi, Abba. Amma ba ka ganin akwai damuwa a haɗa Mom da Anty a gida ɗaya kuwa? Murmushi shi ma Abba ya a karo na farko. Sai kuma ya dafa kafaɗar Musaddiƙ ɗin. Gaskiya ka faɗa Musaddiƙ, sai dai hakan da zan yi zai fi bani kwanciyar hankali ni kuma. Don maman nan taku za ta iya aikata komai saboda ba ta ƙaunar kishiya. Amma ka ga idan suna tare a waje guda ko yaya za mu dinga sanin wani motsinta ai ko? Haka ne kuma Abba, Allah ya sanya alkhairi to, ya kuma kau da fitina. Amin ya rabbi Musaddiƙ, Allah ya yi maka albarka, ku ƙara haƙuri da ni kun ji. Murmushi Musaddiƙ ya kawai amma bai ce komai ba. An kammala gyaran gida tsaf a cikin kwanaki 3. Duk wanda ya kalla fa sai ya yaba. Yayin da kan Mom ya sake girma ta fara hura wa 'yan anguwa kai. Daɗin wannan gyara ya sa ta sake sauke kai ƙasa ta sake ba ma Abba haƙuri. Shi kuma bai ja ba ya ce mata komai ya wuce. Cikin farin ciki ta rungume sa ana sakar masa kisses. Shi dai komai bai ce mata ba sai ma zama jikinsa ya yi cikin dabara. Bata damu ba ta gyara zama tana tsara masa yadda za su gyara gidan. Don ita a haukarta sashin da Abba ya gyara ɗin na su Biba ne za su koma. Saboda ta daɗe dama tana masa nacin a yi hakan ba a yi ba. Yanzu kuma a tunaninta ya yi gyaran ne don su shirya. Wani ɗan iskan murmushi Abban ya sake mata da cewa to kawai. Hakan ya saka ta sake shiga cikin farin ciki da tabbatar da lallai aikinsu ya ci Abban. Washegari kuwa sai ga kaya ana kawowa danƙara-danƙara. Sosai farin cikin Mom ya kasa ɓoyuwa a wannan yini, don har sai da ta kira Ummanta ta sanar mata. Da yamma kuwa masu aikin na gab da kammalawa sai ga ta ta isa gidan. Har sashin suka shiga ita da Mom ɗin. Suna ta faman santin kayan da yaba aikin malamin. Tun a ranar Mom ta fara haɗa 'yan kayanta. Don a tata haukar ita ce za ta koma can a bar wa yaran inda take. Da Abba ya dawo gida da yamma ya samu tarba ta mutunci daga Mom ɗin. Hatta da abincinsa ranar da kanta ma ta yi sa. Ba ta saka sabuwar mai aikinta ba. Shi dai komai bai ce mata ba, duk abin da ta ce shi yake yi, a can ƙasan ransa kuwa dariya take ba shi. Bayan wucewar su Samra ya jima zaune a wajen ba tare da ya tanka ma duk surutun su Hajiya Mamma da ke a falon ba. Sai da fa ya kira sunansa sannan ya ɗago ya ɗan kalle sa. Sai kuma ya sake mai da kan nasa ya duƙar. Ba tare da ya amsa masa ba shi ma. Shiru falon ya don kowa zuwa yanzu ya fahimci ransa a ɓace yake. Har shi fa ɗin. Ilai kuwa. Ba su gama zancen zucin nasu ba ya sake ɗagowa yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, tamkar mai lissafa yawansu. Da sauri yaran suka shiga rige-rigen barin wajen. Haka ma Hayatu. Saurin fita ya hankalinsa a tashe. Don dama duk a ɗari-ɗari yake da yanayin ogan nasa. Suna gama fita Mash da ya tsare iyayen nasa da kallo cikin daƙilallen yanayin nan nasa da ke sake fiddo tsantsar ɓacin ransa ya furta, "Fa, sayin me na gani a hannu da ƙafar Ummi? Ina masu kula da ita da har yarinyar nan ta shiga inda take?" Kai Fa ya shiga girgizawa kafin cikin nuna damuwa shi ma ya furta, "Muhammad, tare da kai muka bar gidan nan a shekaran jiya. Na dawo jiya da dare ka dawo yau da safe. Ban san komai ba kamar yadda kai ma baka sani ba. Har yanzu ba ka shiga duba Ummi kenan?" Ya faɗa a zafafe. Daburcewa Fa ɗin ya zai fara kare kansa Mash ya katse sa ta hanyar mai da kallonsa ga Hajiya Mamma. Sosai ta fara mazurai, sai dai shi ko a kwalar rigarsa, don ita ma ta san baya tsoron duk wani hargaginta. Kame-kame ta fara tun ma kafin ya ce da ita komai.
Ko yau da safen nan na shiga duba ta ni dai, kuma ban ga wani ciwo a jikinta ba Awwab. Sai dai idan munafukar yarinyar nan ce ta aikata mata wani abin. Shi ya sa sam yarinyar ba ta min ba, tun ran da Mashi'a ta kawo ta. Ni ina ma zargin wani ne ya aiko ta don ta cutar da mu. Yarinyar fa sam ba ta shakkar gasa wa mutane magana. Kai ma shaida ne ai, tunda a gabanka an ce ta mari Azizat. Idanuwansa ya rintse da ƙarfi yana mai masifar cije lips ɗinsa. A take jijiyoyin kansa duk suka firfito ruɗu-ruɗu. Idanuwansa suka kaɗa, gwaiduwar tsakiyar ta koma siririya. A matuƙar zafafe da akan daɗe ba a gansa a yanayin ba ya miƙe. Gashin jikinsa har mimmiƙewa suke saboda masifar da ke cin zuciyar 'yan maza. Cikin daka tsawa ya ce, "Mamma! Idan ita ce ta ji mata ciwo, shi kuma dattin da ke a sashin ita ce ta zuba shi kenan? Dama wannan dalilin ne ya sa a duk lokacin da nake gari ake maido Ummi falon sashinta na farko? Muhammad!" Fa ya kira sunansa a tsawace shi ma. "Kana cikin hankalinka kuwa? Addata kake ma tsawa haka kamar kana magana da wata sa'arka? Ni kuma ina magana ne a kan mahaifiyata. Idan ita ɗin addarka ce fa. Idan kuma kana son tuna min kana nan baka canza ba, to ni ma fa a kan Ummi ban canza ba, ba kuma zan taɓa canzawar ba. Kaf ɗinsu har kai ɗin ban ma kowa tilas a zaman gidan nan ba. Tun da dama ban gayyaci kowa ya zo ya zauna da mu ba a cikinku. Ku ne kuka kawo kanku. Ku gaya min, na taɓa tsallake daidai da rana guda wajen biyan masu kula da Ummi ne? Ko na taɓa tauye wani likita a cikin masu duba lafiyarta? Kai da Baba kuka tursasa ni wannan kai da kawon kasuwancin ba don ina so ba. Kuka kuma min alƙawarin kulawa da mahaifiyata bakin rai bakin fama. Har ta kai da an tattaro wannan gayyar an zube a gidan nan. Idan kun manta bari na tuna muku. Wannan gidan mallakin wacce kuke wulaƙantawar ne. Amma ku kuna zaune cikin salama da tsafta. Ita tana cikin ƙazanta. Saboda son zuciya. Kuma kuna lallaɓa duk wata hanya da zan fahimci haka. Shin dama kun tursasa ni barin kulawa da ita ne don ku tozarta min ita? Ya kasa ƙarasawa saboda hawayen da ke neman kubce masa. Ga wani irin masifar sarawa da kansa ya yi. Cikin ƙanƙanin lokaci falon ya shiga juya masa. Hannu ya kai da ƙyar yana ƙoƙarin dafa kan amma hakan ya gagara. Sai ma layi da ya fara. Gaba ɗayansa suka yi kansa hankali a tashe. Daidai ƙarasowar Fa inda yake ya tafi gaba ɗayansa zai zube ƙasa. Babu alamar numfashi tattare da shi. Da ƙyar Fa da Hajiya Mamma da Momi suka iya tallabe sa, don Mash tsayayyen mutum ne ƙaƙƙarfa a tsayensa. Ihun Azizat da ke laɓe daga sama tana sauraron komai ya jawo hankalin su Hayatu da ke main falo. Da gudu ya shigo hankalinsa a tashe, dama abin da yake gudu kenan tun farko. Tun da ya fahimci ran ogansa a ɓace yake ya san akwai matsala. Ba shi ba, ko shi kansa ransa ya ɓaci da ganin yadda sashin Ummi ɗin yake. Yana ji a ransa kuma an jima ana wannan ha'incin, sai yau ne Allah ya yi asiri zai tonu. Don a watan nan zai iya cewa ko sau ɗaya ba su shiga ainihin sashin Ummi ba. A falon farko suke iske ta, a duk sanda suka dawo suka shiga duba ta. Kuma Hajiya Mamma ce kan tsatstsare ta babbake komai, ta hana su shiga can cikin. Ashe akwai abin da ake ɓoyewa. Da taimakon Mama Balki na gasa jikina da ruwa mai zafi, don duka dai kowa ya san na sha shi. Ina fitowa daga bayin zazzaɓi mai zafi ya rufe ni, sai rawar sanyi. Al'amarin kamar wasa sai ga ƙaramar magana ta zama babba, don ciwo sosai har washegari ina kwance. Ban san abin da ke faruwa ba a gidan. Sai da safe bayan su Bahijja sun je sun yi aikinsu sun dawo. Kowa ya dawo sai na ga ya dawo jiki a sanyaye. Hankali tashe na shiga tambayar Bahijja me ke faruwa. Kuka ta fashe min da shi kafin ta sanar min ai gidan ne babu lafiya. Ciwon Uncle Bass ya tashi. Da mamaki nake kallon ta kafin na ce, ciwonsa? Dama yana da wani ciwo ne?
Kai ta shiga jinjina min tare da sake fashewa da kuka. Cikin sarƙewar harshe da jan ajiyar zuciya irin ta mai kuka ta ce, "I, sai dai ni ma tun da na zo gidan nan sau ɗaya ya taɓa tashin masa. Amma yau na ga hankalin kowa a tashe yake sosai. Alamar abin babba ne. Don na ga har Baba Prof ma ya zo shi da akan daɗe ba a gansa a gidan nan ba. Sai idan ya zo duba Hajiya Babba ne ko wani babban dalili." Idanu kawai na zuba mata cike da nazari. Kafin na ce wani irin ciwo ne ke damunsa? Ni ma ban sani ba Anty Kandala, yakan dai yanke jiki ya faɗi ne. Daga nan yakan ta ciwon kai mai tsanani har sai wani bawan Allah babban masani ya zo ya ba shi magani daga ƙasar Togo. Don an ce ya taɓa ba ma Hajiya Babba ma magani har ta samu sauƙi. Sai kuma abin ya sake dawowa sabo. Ta kasa ƙarasawa sakamakon shigowar Mama Balki. Sai ma miƙewa da ta yi cikin wayancewa ta fice wai tana zuwa. Da kallo kawai na bi ta kamar yadda ita ma Mama Balkin ta bi ta da kallo. Sai da ta fice na sauke ajiyar zuciya mai nauyi ina mai da kallona ga Mama. Ita ma ni take kallo yanzu. Sannu ta min da tambaya ta yaya jikina. A hankali na amsa mata. Sai kuma na tashi zaune sosai. Daidai ita ma tana ƙarasowa
inda nake ta ajiye kwanon hannunta. Hannun nata na kamo, don haka ta juyo tana kallona. Hawayen da nake ta riƙewa ne suka ziraro min. Ya salam, Kandala me ya faru kuma jikin ne? Kaina na shiga girgiza mata ina ƙoƙarin share hawayena. Ita ma sai kawai ta riƙo ni jikinta tana lallashi. Tsawon lokaci muna a haka har sai da na daina kukan sannan ta ɗago ni. Cike da kulawa ta ajiye abinci a gabana. Kaina na girgiza mata. Cikin damuwa na ce Mama na ƙoshi. Sai dai ina son ki min wata alfarma. Alfarma kuma Kandala ta me? Ta bani tarihin wannan gida. Don Allah Mama ina son sani, idan har ke ma kin sani ba don ni ba don rahamar da Ubangiji ya mana. Jim tai alamar tunani. Kusan mintuna 2 sannan ta nisa a hankali. Kandala kin roƙe ni tare da haɗa ni da wanda ba zan iya bijire mawa ba. Sai dai abin da kike buƙatar sani jin sa a bakina zai iya zama haɗari idan har wani ya ji mu. Amma ina mai baki haƙuri da insha Allahu wata rana zan gaya miki duk abin da na sani. Don ina aiki a ƙarƙashin wannan ahali tun ina da ƙarancin shekaru. Ko ma na ce miki, iyayena ma sun hidimta musu su ma. Wannan baiwar Allahn da kike gani a halin jarabawar rayuwa, ita ce ta suturta ni da ilimin addini da na zamani, don kusan tare muka tashi da ita, amma ta girme min. Ta kuma yi min aure da mutumin kirki da ƙaddara ta raba mu, ba don mun shirya ba. Bayan rasuwarsa ne na sake auren Malam Umaru da ke koyar da ku karatun addini a yanzu. Abin da kawai nake so da ke ki kula, gidan nan ya wuce duk yadda kike zatonsa. Ki bi komai a hankali kin ji? Mu ma ba don ba za mu iya ba ne muka zuba ido, sai don an fi ƙarfinmu ne kawai. Ajiyar zuciya na sauke ina jinjina mata kaina. Shi kenan na gode Mama. Amma don Allah ki amsa min tambaya ɗaya. Ina jin ki. Dama haka ake ɗaure ta? Sai da ta ɗan waiga ta kalli ƙofa kafin ta juyo tana ƙara sauke murya ƙasa cikin raɗa. Sai idan Alhaji ƙarami baya nan suke mata hakan. Da sun ga zai dawo suke kwance ta su dawo da ita falon nan na farko. Shi ya sa bai sani ba. Yau ɗin ma Allah ne ya yi da rabon zai gani. Kuma aka yi sa'a sarƙar ta ci mata jiki. Don kwana 2 kenan da ɗaure ta ran da ya yi tafiya. Da alama kuma ba su san yau zai dawo gidan ba ne, shammatar su ya yi. Ban kuma san yaya aka yi yaransu ba su sanar musu da shigowarsa ba, don mafi yawan masu aikin gidan nan su suke wa aiki. Kasa daurewa na yi, a zafafe na ce, Mama don Allah su waye wai? Na san dai har da Hajiya Mamma ɗin nan ko? Kai ta girgiza min tana miƙewa. Duk yadda kike tunanin al'amarin ya wuce haka Kandala. Ke dai kawai kar ki saka kanki a masifa. Daga haka ta nufi hanyar fita abinta. Ba don na so ba na yarda na haƙura.
Sai dai maganganunta sun sake ruɗar da ni matuƙa. Har ta kai damuwar da na saka ma raina ta sake assasa zazzaɓina.
Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.